Allah kai.
A ba garin mu ba ne, amma kuɗi na na sani.
Eh, to ai ka ne sauri. Salamu alaikum. Ga bafan ma aure.
Wa alaikum salam. Mai tukunya, zan da zuwa, kai ne a garin namu yau?
Yauwa, To bafa.
yau. Zauna. Ku zauna. Sannu.
Yauwa. Bafa, ya gida?
Lafiya kalau gida.
To bafa, ya kauye?
Alhamdulillah. Ya birni?
Lafiya lau bafa.
Inda zuwa.
Masha Allah.
Ka ya yau?
Masha Allah, lafiya lau.
Ya iyalai?
Masha Allah.
Madalla.
Madalla.
Na gan ka rako ɗana gida.
Ba rako shi ne ba.
Ikon Allah.
Wato ina da ainihin wani kulli ne tsakanin mu tattare da yaro. Masha Allah, kuɗaɗe ne nake bin sa. Yaron ci 'yan kuɗaɗe na, wato ainihin ya ga wata yarinya ya aure. A matakin da ake ciki yanzu. Malam, ina magana kana gyara hula. Magana ne akan yaro ya yi noman dawa. A je a huto min da dawa yanzu a sami ƙarfi. Ma'ana ƙarza ƙarzan mutane su fito mini da dawa su zo su a sami a saida ta a bani kuɗi na kaddare min zan ware.
Dakata. Kai malam, ba kuɗin ka sani ba?
Kuɗi na na sani.
Ina ruwanka da dawa ta?
Masha Allah, ni kuɗi gaba ɗaya nake so a shirya min su anan.
To yanzu za a ba kuɗin ka. Bari mu magana da shi.
Masha Allah.
Yawa, baba.
Ina jin ka ɗana.
Wato Allah da ikonsa. Na je na ga wata yarinya. Wato tsaleliya.
Ikon Allah.
To na gafa in dawo ƙauye in ce kuma aure akwai matsala. Don haka na aru kuɗaɗen wannan bawan Allah. Na aure ta. Sai dai ku yaƙuri. To, ba fa magana wannan dawa da zan tafi. Ai na bar wata dawa ta.
Ka bar dawa.
To gonan nan.
Ka bar dawa.
To yanzu ita na zo a yi bayani, wato zan je in nemo su iro abokaina a fito da ita a kira malam Tanimu a zuwa su yi dawa nan ba wannan kuɗaɗen sai koma.
Mai tukunya, magana dawa. Ka tafi ka bar mu dawa da shauran aikin dawa. Saboda noma ba a mata noma ba, ka dai shuka. Kuma ka bar takin da za a zuba buhu 5.
Haka.
Amma mun saka 'yan noma mun ba su naira 40,000 sun yi noman dawa.
Haka ne babba.
Taki kuma da muka zo za mu zuba taki sai muka samu gaba ɗaya taki bai wuce shafta ɗaya ba wanda aka zuba. Muka ƙara sayan buhu 10 muna tsammanin zai yi, taki bai yi ba. Sannan muka sa sayan buhu 5. Kaga buhu nawa kenan, ba buhu 20 ba? Muka zuba wa gona, to dawa ta yi, alhamdulillah mun samu abin da ake buƙata, dawa ta yi.
Ya, lalle ba fa kace zan samu kuɗi.
To sannan bayan haka mai tukunya, daga nan sai aka zo maganar noman kaka'a na dawa, nan ma aka baiwa leburori naira 40,000 suka nome dawa. Bayan sun yi noma sannan aka zo batun maganar girbi. Masu girbi aka ba su naira 30,000 sun yi girbin dawa sun gama, masu yanka aka ba su naira 20,000 su ma suka yanke. Muka haɗa yaranmu da yaran anguwa muka je muka tara dawa dai da aka yi kiyasi da aka raba ta huɗu, yaran makwante mun ba su kashi ɗaya ladan aikinsu.
To wai ni ba fa wannan wace irin dawa ce ne ake ta mata wannan lissafi, ni ban gane ba.
To kai kan ka tsaya a maka lissafi mana.
To bafa, ina jin ka.
Masha Allah, lalle kuɗaɗe na da su fita ɗan iska, shi yasa ka je ka ari kuɗaɗe na a gida.
An baiwa yaran anguwa kashi ɗaya. Sannan an samu masu bugu. Sun zo sun yi bugun dawa an biya su naira 20,000 kuɗi. An sai fatan buhuna an ɗura dawa. Dawa dai an samu buhu 17. Sannan bayan haka da aka samu dawa buhu 17, masu gidan amalanke wanda suka kawo ta gari an ba su naira 10,000. Mai tukunya, dawa an sai da dawa naira 50,000. Masu taki suna bin naira 60,000, an ba su 50,000, sauransu naira 10,000. Masu noma kuɗin da aka yi da su naira 30,000. Masu bugu an ba su ne suna bin ne kuɗi naira 15,000. Masu amalanke naira 10,000. Mai tukunya, muka ga masu 'yan bashi suna ta cimin kafa, suna ta cimin sawu. Shine muka yanke hukunci da ni da sauran 'yan uwa dangi na gefe muka je muka sai da wannan gona taka mai tukunya. Aka biya bashin kowa. Abin da ya rage yanzu abin da ake bin ka sauran bashi naira 17,200 da naira